Abokan hamayya sun zama masu ra'ayi guda akan ɓangaren Greenland, yayin da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi Allah wadai da abin da ake ƙoƙarin yi a Greenland, wanda kuma ya tabbatar da cewa ba zai yadda ba. A ɓangarori da dama na ɓangaren Tarayyar Turai, su ma ba sa buƙata da ƙoƙarin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yi akan wannan waje na yunƙurin ƙwace shi. Tuni dai wasu ƙasashe daga ɓangaren Turai ɗin suka fara ɗaukan matakai, yayin da Jamus da Faransa suka fara tura dakaru da kayan soji zuwa tsibirin Greenland domin kare sa, wanda wannan yanki ne mai cin gashin kansa kuma yana ƙarƙashin Denmark. Wannan mataki yana zuwa ne domin nuna goyon baya ga Denmark da ƙarfafa tsaro na yankin Arctic da kuma mai da gagarumin martani ga masu ƙoƙarin tayar da husuma a wannan yankin, musamman ma dangane da manya-manyan ƙasashe masu ƙoƙarin rura wuta a ɓangaren Arctic. Wannan rahotanni suna nuni da cewa gabaki ɗaya Tarayyar Turai ba sa goyon bayan Amurka na ƙwace wannan ɓangare. To yaya al'amarin zai kasance? Wannan mataki da Jamus da Faransa suka ɗauka na fara tura dakaru zuwa tsibirin Greenland ba ƙaramin al'amari ba ne. Al'amari ne gagarumi a fagen siyasa, tsaro da ma duniya baki ɗaya. Kuma wannan mataki yana nuna wani sabon yanayi na gasa domin nuna ƙarfi a yankin Arctic, wanda ke ƙara zama cibiya mai jan hankali tsakanin manyan ƙasashen duniya da ma wasu ɓangarori. A zahiri dai, Greenland tana da ikon cin gashin kanta, amma har yanzu tana ƙarƙashin ikon Denmark, wacce ita ma memba ce ta NATO. Saboda haka duk wata barazana ko matsin lamba da zai shafi wannan yanki, membobin NATO da jagororin za su yi uwa su yi makarɓiya akan wannan yanki. Sai dai Amurka tana ɗaya daga cikinsu. Shin membobin NATO za su haɗa kai su gwabza da ɗaya daga cikin jigajigan manyan NATO kenan? Ma'ana duka Tarayyar Turai, Faransa da Jamus da sauran ƙasashen da ba sa goyon bayan abin da Trump yake yi, za su haɗu su taya Greenland ko su taya Denmark gwabzawa da Amurka kenan a wannan yanki? Ko ya al'amarin yake? Shin Vladimir Putin da aka daɗe ana takaddama da shi, da aka daɗe ana gwabzawa da shi tsakaninsa da NATO akan takaddamar da ke faruwa tsakaninsa da Ukraine, shin duka duk wannan takaddamar ya zama na cewa ra'ayi ya haɗu guda a wajen kare Greenland kenan? To ya al'amarin zai kasance idan har gwabzawan za a yi? Putin zai taimaka wa sauran membobin NATO su farmaki ɗaya daga cikin manyan membobin NATO, Amurka kenan? Ko ya al'amarin zai kasance, ‘yan uwa? Yaya kuke ganin wannan takaddama za ta kasance idan har hakan ta faru? Shin kuna ga da yiwuwar ma hakan za ta faru? Ko dai Trump zai janye aniyarsa ko zai janye manufarsa? Duk da dai Trump ɗin ya kafa hujja da cewa idan ma bai ƙwace ba, to ƙasar Rasha ko ƙasar China ɗaya daga cikinsu za su ƙwace. So don haka gwara su su fara daga farko, domin ƙwacewar Rasha ko China zai zama gagarumin barazana kuma illa ga manufofin ƙasarsu. Shin sauran membobin NATO ba su fahimci haka ba ne yasa suke so su yi fito na fito da shi Donald Trump ɗin? Ko da yake shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi ƙorafi a baya akan cewa wasu manyan ƙasashe a duniya suna ƙoƙarin rarrabawa kansu ɓangarori da dama na duniya inda ke da arzikin man fetur ko ma'adanai domin ƙirƙiro wani gagarumin gurɓatattun hujjoji domin su samu lasisin mallakawa kansu wannan yankuna. Kamar misali abin da ya faru da Nicolas Maduro a Venezuela, cewa yana hada-hadar miyagun ƙwayoyi, wanda har yanzu ba a ci gaba da tuhumarsa akan haka ba sakamakon an karɓe iko da man fetur da kuma sauran ma'adanan ƙasar. To shin ko wannan ɗin ma haka ne ta faru yasa suka fito suke nuna adawa da manufofinsa a Greenland? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta ku mana sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.